Welcome back to Jagoraafricatv. This is Kafin Aurena, inda muke kawo muku labaran kafin aure, a cikin aure da kuma bayan aure.
Between love and legacy, my husband is infertile and married me without a word. I don't even know where to start from. You know when you meet someone and everything just clicked? That was me and him. Gaskiya, I loved him. He was kind, calm, intelligent, rich, handsome.
Ta ce rich?
He treats me like a queen, not just me, even my family. The dream man. Every year, he takes my family to Umrah. He paid for two of my younger siblings to study in the UK. Big man things.
Dole ta ce rich.
If my mom coughs, he sends money. If I say I like something, he buys it without asking me twice. But there is one thing. One thing he never told me. But I thought it was normal. We got married and everything was nice and sweet. But after a few months, I noticed I was not pregnant. One year, 2 year, this is our third year. Har na fara damuwa. I thought maybe it was me. I did test after test. Wallahi, my results were clean, lafiya ƙalau. But still, no baby. So I suggested we do fertility testing together. And that was when he panicked and I was shocked and confused. Daga test, sai panicking? He started giving me excuse.
Something is fishy.
No need. Insha Allahu Allah zai ba mu. It's early. A shekara 3? But my heart did not let me rest. So one day muna zaune da shi. Sai aka kira shi. Muna zaune da shi. Sai aka kira shi. Sai ya tashi ya je ya ansa. There is this particular call da baya taɓa yi a gabana. Kuma kar ku zata ban da access da wayar shi. Ina da shi. But then ban kawo komai a raina ba. So one day I got my chance to go through his phone. Da na duba sai na ga history ɗin shi da shi da wani doctor ɗin shi. And there was a message saying, "It's the same condition, sir. Unfortunately, there is no cure. You cannot father a child naturally or even artificially." Mutumin nan baya haihuwa? This man, my husband, the one who gives me and my family the world, he knew he couldn't have a child and he still married me without a word? To ni duk ba ma rashin haihuwarsa ne ya fi min ciwo ba. Rashin gaya min ne bai yi ba. And his mother, she was in it. They all kept quiet. And she was saying to him a chat, "Zai gyaru, za ta haƙura." But now I'm stuck because he's not a bad man. He was not abusive, not wicked. In fact, sometimes I feel like Allah has put too much goodness in him. But to me, I want my children, my own child. I want to carry a life inside me. I want someone to call me mommy. I want to hear mama in my house. Now I don't know what to do. Do I stay or do I leave? Am I ungrateful if I go? Or am I sacrificing too much if I stay? Sai numfashi muke ɗauka muna ajiyewa.
Abin ne ba sauƙi. But abin da nake tunanin what pained her, ko in ce abin da yake hurting ɗinta tunda tana cikin auren har yanzu, shine da bai gaya mata ba.
Dama.
Amma we make mistakes. Mu mutane ne. Maybe yana so ya gaya mata kuma bai san ta yadda zai gaya mata ba, ko kuma yana hoping abin ya gyaru.
True.
So I feel like kawai He's a good man.
Kuma ta ce he's a good man. And that's the biggest thing that you would expect from marriage. Allah ya baka good man ɗin.
He's a good man. He's a good man and he's rich.
Aisha ta ce he's rich.
No, he's rich. He's a good man also. Allah.
Ni dai shawarar da zan bata.
Ta ci gaba da addu'a. And with proper medication as they go on, tunda yanzu it's going to be a journey for the both of them. Za su iya IVF nan gaba, insha Allahu. When maybe he starts getting better, he doesn't have to, like, kin gane? Sannan kuma she can adopt. And it's not everything you want that is khairan for you. Maybe the children are not khairan for her. Shi yasa ma Allah bai bata ba. And she can, like, it's not the end of the world gaskiya.
Gaskiya ni ma if I were in her shoe, tunda nake da good man, he treats her well. He loves her.
And her family.
Har tana tunanin he's too good to be true.
He's too good. Like,
I feel like kawai haƙuri, kai ta addu'a.
A marriage can't be perfect. Sannan ta kalli masu yaran su ma. Probably they are struggling.
They are facing this challenge or the other.
I swear to God. Not always having children is the best answer.
Kuma maybe kawai lokaci ne mai bai ba. In lokaci yayi Exactly.
Maybe kuma Allah ne yake testing ɗinta yanzu.
Maybe in lokaci yayi
Ya ga will she be grateful for all the abubuwa da ya mata, or will she be ungrateful because of one single thing?
Yes. Kamar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Nana Aisha ba ta da ɗa ko 'ya'ya. Kuma they stayed. She was happy. Saboda he was a good man. He was a good husband. Kuma ta samu yanzu. I feel like in ta yi haƙurin nan dai da ake cewa.
Inna Allaha ma'as sabirin.
Exactly. Sai addu'a. Ta dage da addu'a.
Lallai Allah yana tare da mai haƙuri. Kuma ribar haƙuri ba ƙaramin yawa ne da ita ba.
Sosai.
Sannan she has to be careful because da haƙuri da rashin sa taƙi kaɗan ne. There were times da ake ji abin yayi yawa, to ya fa zo ƙarshe, amma kuma ba kowa ne ke enduring ba.
Ya zo sosai, sosai.
To Ubangiji Allah ya kawo mata mafita, Allah shiga lamarinta, mu kuma ya tsare mu daga mummunar ƙaddara.
Amin. Ya kuma ba shi lafiya. Amin, amin. To, a nan muka kawo ƙarshen wannan episode ɗin. Sai mun haɗu a sabon episode kuma sabon labari.
Kar ku manta, ku fa turo mana labarukanku, kuma za ku iya tattaki har zuwa studio ɗinmu don ba mu labari, don an ce waƙa daga bakin mai ita
Ta fi daɗi.
This is Jagora Africa TV.
The truth and the future.
The people